Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Isra'ila ta amince da shirin tsagaita wuta da Donald Trump na Amurka ya sanar cikin daren jiya, a daidai lokacin da wani hari da Iran ta kai cikin ƙasar ya yi sanadin mutuwar mutum 9. Wani rahoton ƙungiya mai zaman kanta ya ce an samu ƙaruwar matsalar tsaro a yankin Sahel. Ƙasashen Afirka da Amurka na gudanar da taron su a Angola. To yanzu ga labaran yadda suke. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa Iran da Isra'ila, waɗanda suke rikici tun a ranar 13 ga wannan watan na Yuni, sun amince da shirin tsagaita wuta a tsakaninsu wanda zai kawo ƙarshen yaƙin da Amurka ta sanya hannu kai tsaye ta hanyar jefa bamabamai a tashoshin nukiliyar Iran. Ka misali na ɗauke da cigaban labarin.
Shugaban Amurka Donald Trump dai ya bayyana hakan ne a wani sako da ya wallafa a cikin daren jiya Litinin, wanda hakan ke nuna kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasashen Isra'ila da Iran da suka kwashe tsawon kwanaki suna yi. Donald Trump ya ce tsagaita wutar, wacce ta fara aiki da misalin ƙarfe 4 na safiyar yau Talata agogon GMT, za ta kasance ta tsawon sa'o'i 24 ne, inda Iran za ta dakatar da dukkanin kai hare-hare, sa'o'i 12 kuma Isra'ila ta biyo baya. Kuma suna sa ran cewa a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin bayan karewar wannan. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce Iran ta harba mata makamai masu linzami a yau Talata, wanda jami'an ba da agajin gaggawa suka bayar da rahoton mutuwar mutane huɗu. To sai dai kafar talabijin ta Press TV da ke Iran ta ambato wani babban jami'in ƙasar na cewar Iran ta kai hare-haren ne gabanin fara aiki da yarjejeniyar ta tsagaita wuta. Trump ya buƙaci ɓangarorin biyu da su mutunta wannan yarjejeniya wajen dakatar da kai wa juna hare-haren da suke yi.
To Isra'ila ta amince da shirin tsagaita wuta da shugaban Amurka ya gabatar cikin daren jiya Litinin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa cewa ƙasarsa ta amince da shirin dakatar da buɗe wuta da Donald Trump ya gabatar. Yana mai cewa ƙasarsa za ta mayar da martani kan duk wani yunƙuri na yin fatali da yarjejeniyar. Wannan dai na zuwa a yayin da wani harin da Iran ta kai a Isra'ila cikin daren jiya, wato gabanin soma aiki da yarjejeniyar, ya halaka mutum 9. To bayan wannan harin da Iran ta kai kan sansanin sojan Amurka da Qatar, yanzu haka an fara hasashe a game da yadda wannan yaƙin zai iya canza salo da kuma illolin da za su iya biyo baya. Tun da jagororin duniya suka fara kira a bi hanyar diflomasiya domin warware wannan rikicin. Magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya girgiza matuƙa dangane da amfani da ƙarfi da Amurka ta yi. China ta bayyana amfani da ƙarfi a matsayin abin da ya saba ma doka, yayin da ƙasar Pakistan ta yi mamakin abin da ya faru jima kaɗan bayan ta ayyana shugaban Amurka a matsayin wanda ya cancanci kyautar zaman lahiya ta Nobel. To waɗannan labaran suna zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Bayanai daga jamhuriyar Nijar na nuni cewa 'yan bindiga sun kai hari tare da kashe fararen hula masu tarin yawa, wato a garin Manda da ke yankin Tilaberi, daf da kasuwar da ke kan iyakar ƙasar Burkina Faso da kuma Mali. Ibrahim Malam Cillo ya haɗa mana wannan rahoto.
Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata a yayin da mutanen garin Namanda ke tsakar sauraron wa'azi. 'Yan ta'addar da ake alakantawa da ƙungiyar Al-Qaeda da IS suka yi musu ƙawanya, suka kuma kashe gwamman mutane. Wannan hari ya faru ne kwanaki kalilan bayan da aka kai wani makamancinsa da ya hallaka jami'an tsaro 34 a garin Bani Bangu. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a saka sunansa ya ce adadin mutanen da suka rasu suna da yawa. Sai dai suna jiran su ji daga bakin hukumomin yankin da har yanzu ba su ce komai ba. Haka ita ma wata ƙungiyar matasa ta yankin da bata so a bayyana sunanta ba ta shaida cewa mutanen da suka tsira da waɗanda suka samu raunuka suna garin Tera suna jinya. Wata majiyar tsaro daga tarayyar Najeriya makwabciyar ƙasar ta Nijar ta shaida cewa mutanen ƙauyen 71 aka kashe, a ciki har da 'ya'yan mai garin guda huɗu, kuma maharan sun ƙone gidaje da dama. Kalilan ne daga cikin mutanen garin suka samu tsira daga har-haren. Sai dai wata majiya daga mutanen yankin ta shaida cewa an aika da jami'an tsaro zuwa wannan yanki da harin ya faru, amma har zuwa daren jiya Litinin gwamnatin ta Nijar bata ce komai ba akan harin.
To ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya buƙaci 'yan ƙasar da su nisanci barkokin soji da kuma kiyaye wasu tafiye-tafiyen da ba su da muhimmanci a birnin tarayya Abuja, saboda fargabar ƙaruwar tashin hankali a sassan duniya. Cikin wani saƙon gargaɗi da ya wallafa a jiya Litinin, Ofishin jakadancin Amurka ya buƙaci jami'an diflomasiya da iyalansu su ƙauracewa tafiye-tafiyen da ba na tilas ba a birnin tarayya Abuja. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya ƙara farashin kowace lita man fetur zuwa Naira 915 a Lagos da Naira 945 a Abuja. Wannan sabon farashin ya nuna ƙarin Naira 45 daga tashoshin farashi daga tsohon farashin na Naira 870 a Lagos da kuma ƙarin Naira 35 daga tsohon farashin 910 a Abuja.